Game da su, wanda bayanin wannan zai zo insha Allah. Annabi Ibrahima, mala'iku sun zo cikin kamannin mutane matasa. Nan take sai ya ga baki, ya ga bakin girma, bakin mutunci, sai ga ya kamata a girmama su, a mutunta su. Me yayi? Sai ya je kama dan maraki kawai ya yanka, ya gyara naman shi, ya soya, ya gyara, ya kawo, ya ce bismillah. In ya san gaibu zai wahala da kai ne? Da ya gaba hannuwansu ba su kai ga abincin ba, sai ya ji tsoro. Suka ce hankali ya kwanta, mu mala'iku ne. Daga nan sai wajen Annabi Lut. Suna zuwa wajen Annabi Lut, sai tsammanin baki ne, don ga su matasa ne mutane. Ran shi ya ɓaci, hankalin shi ya tashi, domin ya san halin mutanen garinsu, ‘yan luwaɗi ne. Da sun ga matasa irin waɗannan za su zo kansu. Ya takura, ya shiga ya fita, ya rasa zai yi. Ƙarshe kawai suka ce masa mu mala'iku ne, wa'annan mutane ba za su kawo zuwa gare mu ba. In duk wannan kuntata da wannan damuwa da ya shiga, inda ya san gaibu zai shiga wannan kuntatukan ya shiga. Annabi Yaqub ya rasa Annabi Yusuf. Aka zo aka ce masa akalahu dhi'b, kura ta canye shi, kerkeci ya canye shi. Kawai abin da ya iya ganowa cewa dai wani shiri ne da ke ce yana gano wannan dai son zuciya ne kawai kuka yi, amma ya kasa gano ya abun yake. Shekaru aru aru bai tare da Annabi Yusuf, bai san ina Annabi Yusuf yake ba, saboda bakin ciki har sai da ya bar gani. In ya san gaibu cewa ɗan ɗansa na Misira, ina damuwa? Ɗan ɗansa ya zama sarki ne, minista ne, ina damuwa? Amma saboda bai san gaibu bai ta bakin ciki ya damu, ya shiga halin kakanika yi. Ji Annabi Suleiman, Annabi Suleiman, wa ma adraka ma Annabi Suleiman. Annabi Suleiman wanda aka ba iska ake ɗauka ta, an hore mai aljanu, an hore mai komi. Amma ga wani gari can cikin birnin, cikin ƙasar abin nan, cikin ƙasar Yaman, wani birni da ake kira Ma'arib. Ba Saba, Saba wani babban birni ne inda garin mulkin yake, ana kiran garin Ma'arab ko Ma'arib cikin Saba, babban birni, mace ke mulki. Annabi Suleiman duk da mulkin da Allah ya bashi, shi ke ce ma Allah rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. To amma sai gashi yana cikin wannan mulki wanda Allah bai taba ba wani irin shi ba, amma ga wani gari can wata mata na mulkin garin, bai da labarin garin. Tsuntsu hudhud, tsuntsu ya zo yana ce masa ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Annabi sallallahu alaihi wasallam labari dan bai san gaibu ba, sai da tsuntsu ya gano. Kuma ka ji wani ban mamaki, tsuntsun da ikon Allah sai wata magana mai ban al'ajabi wanda ya gwada maka Annabi Yusuf bai san Annabi Suleiman bai san gaibu ba. Yace ahattu bima lam tuhit bihi, na kewaye da sanin abin da baka sani ba. Kai ka da shiri na Allah, dan kamata kawai ya ce na gano wani abin mamaki, Allah taimake ka, na gano wani abin mamaki. Amma Allah bai bari ba, na a gwada muku bai san gaibu ba. Sai ga tsuntsu, tsuntsu ba yana ce ma Annabi Suleiman ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na kewaye da sada wanda baka sani ba. Annabi Suleiman ya kashe kunne ya ji labari, sai ce na samu wata mata tana mulki, kuma an bata wani gado babba na mulki, an yi kaza, an yi kaza. A nan take labari ya kama jikin Annabi Suleiman. Sai ga Annabi Suleiman ta man ya'tini bi arshiha, yana nema abin nan a taimakai. Ifritun yayi magana, alladhi indahu ilmun min alkitabi yayi magana, sannan sai ga gado ya zo. Har ƙarshe ta zo ita da kanta. Ka ji mulki irin na Annabi Suleiman wanda Allah ya bashi. Tururuwa ta yi magana, fatabassama dahikan min qawliha. Tururuwa ta yi magana ya ji. Amma ga wani birni can cikin ƙasar Yaman, a Saba'i, a wani gari da aka ce ma Ma'arib, mace na mulki, mulki na isa, amma Annabi Suleiman bai da labari. Haka aljannu, ka ji irin ƙarfin aljannu, wanda suna da ƙarfin za su yi hira su je sama.
Ko su dinga hawan junan su je sama suna jiwo maganganun mala'iku. Ka ji irin yadda aljani ke iya shiga har cikin jikin ɗan adam. Amma Annabi Suleiman ya sa su aiki. Annabi Suleiman ya rasu, suka ci gaba da aiki. Allah ce da sun san gaibu da ba su wahala ba, da sun san gaibu da ba su wahala ba. To haka za ka samu irin waɗannan a cikin Alƙur'ani wurare da yawa da suke nuna sanin gaibu sai Allah. Babu wanda ya san gaibu sai Allah Maɗaukakin sarki.